ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya ja rayuwarmu zuwa wannan rana ta Juma'a, ya ba mu ikon haɗuwa a irin wannan wurare. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, ya mana gafara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa aljanna ta zama makomar mu. Bayan haka, huɗuba za ta tattauna yau insha Allah dangane da fuskantar watan Ramadan da shirye-shirye da ya kamata mutum musulmi ya yi domin samun riba wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda yake yau tsakaninmu da shi ‘yan kwanaki ne waɗanda yake ba su kai 10 ba. Duk musulmin da ya samu kansa a raye a irin wannan lokaci ya kamata ya ƙara ma Allah godiya, kuma ya ƙara roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya sa rayuwansa ta kai har Ramadan da ke gabanmu, ya kuma yi addu'a Allah ya ba shi iko da hali da ƙarfi da lafiya da imani na yin ayyuka na ƙwarai, kuma ya addu'an Allah maɗaukin sarki ya yarda da waɗannan ayyuka, kuma ya karɓa masa, ya ba shi lada a kansu. Wannan kuwa saboda ɗimbin alkhairai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya ya sanya a cikin shi watan na Ramadan, wanda kowane mutum musulmi mai imani yana cikin murna, yana fatan ya ga cewa Allah maɗaukin sarki ya kai shi wannan wata domin ya samu rahamar Ubangiji, ya samu gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan ya zama daga cikin waɗanda yake Allah ya kankare masu zunubansu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa tsakanin Ramadan zuwa wani Ramadan suna kankare abin da bawa ya aikata na zunubai a tsakaninsu, matuƙar ya nisanci kaba'ir, ma'ana manya-manyan zunubai, manya-manyan laifuka. Saboda haka kowane musulmi ya ƙara jan ɗamara na yin ayyuka na ƙwarai fiye da yadda ya yi a bara, tun daga abin da ya shafi shi kanshi azumin. Mutum ya nemi sanin hukunce-hukuncen da suka shafi azumi, abin da yake sa ya yi kyau, ya yi irin kama da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nisanci abubuwan da suke raunana mashi, suke rage masa ƙarfi, ya nisanci abubuwan da suke ɓata shi ma baki ɗaya. Sa'an nan ya nisanci abubuwan da suke cinye ladar mai azumi, ya zama cewa ƙarshenta mutum ya koma sakamakonsa shine ya sha yunwa kuma ya sha ƙishin ruwa. Ga wannan ba shine manufar kowane musulmi ba a cikin azumin da zai yi. Amma tabbas akwai abubuwan da ke sanya azumin mutum ya zama sakamakon shi babu komai sai shan yunwa, sai jin kishi. Shi ya sanya ake buƙatar idan mutum yana azumi, ba nisantar abinci da abin sha da iyali ba ne kawai. Azumi yana buƙatar ya zama cewa mutum ya sa ma kansa dabaibayi da bakinsa, da hannuwansa, da idanuwansa, da kunnuwansa, da komai nasa wanda zai iya aikata wani zunubi, ya zama cewa ya sanya mashi linzami, ya hana shi aikata aikin da zai sanya ya samu tawaya cikin ladarsa na azumi. Wannan shine cikakkiyar ma'anar azumi kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Saboda haka musulmi ya yi ɗamara na dukkan wani aiki na alkhairi da ya sani ana yi a samu lada, ana yi a kusanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya yi ƙoƙari ga cewa ya yi ɗamaran yin waɗannan ayyuka. Tun daga shi kanshi azumin, ya ake yin shi, me ya kamata a yi, menene ladubba da sauransu. Sa'an nan abubuwan da ke rataye da shi Na ayyuka na alkhairi wanda suka shafi karatun Alƙur'ani mai girma, kasancewa Alƙur'ani, wato Ramadan wata ne na musamman da Allah Maɗaukin Sarki ya keɓe ma Alƙur'ani mai girma. Saboda haka ka samu wani kaso na musamman na lokaci wanda za ka bayar da shi ga tilawan Alƙur'ani mai girma, karatu na natsuwa, karatu cikin kwanciyar hankali, karatu na cewa kana baiwa kowane harafi na Alƙur'ani haƙƙinsa, ba tare da cewa kai so kake sai ka sauka adadi kaza ba kafin Ramadan ya wuce. Aikin da Allah Maɗaukin Sarki ya fi so shine aikin da yake da inganci, ma'ana quality. Kar mutum ya yi abin da yake mara inganci, Allah Maɗaukin Sarki bai san irin wannan aiki. Amma ka yi kyakkyawan aiki, ko da kaɗan ne, ya fi mai yawa wanda yake baya da inganci. Saboda haka nan wannan ya zama ɗamara daga cikin ɗamarar da kowane mutum musulmi zai yi domin fuskantar wannan wata mai alfarma da ke gabanmu, watan Ramadan. Allah Maɗaukin Sarki ya nuna mana. Bayan haka, daga cikin abubuwan da musulmi ke yi a cikin Ramadan ya zama ya dace ya yi amfani da lokacin yadda ya kamata, ya ci ribansa, akwai kula da salloli na farilla kamar yadda mutum ya saba yi a kowace rana sau biyar ɗin nan. Sannan banda haka mutum ya ƙara da ayyuka na nafiloli, wanda yake nafilolin nan ga sunan waɗanda ana yin su a gida, ana yin su a masallatai, domin ya zama cewa mutum ya samu ƙwarin gwiwa, ya ga wanda ya fi shi ƙarfi, ya ga wanda ya fi ƙarfi, ya ga wanda ke da rauni, ya ga wanda ke tsoho, ya ga yaro, ya ga mace, ya ga namiji. Wannan sai sa shi ma ya ƙara ƙoƙari ya ga cewa ya yi ayyuka masu yawa. Nafiloli da ake na Ramadan, kamar yadda kowa ya sani, shine nafila na tarawih da tahajjud. Mutum ya ƙoƙari ya ga cewa bai misin waɗannan sallolin ba. Bayan ya tsara farilla, ya tsara waɗannan nafiloli, bai misin ba, to wannan yana daga cikin ayyuka na alkhairi masu kyau waɗanda Allah ke yafe mutum musulmi zunubansa, ya kankare masa idan ya tsare su a cikin watan Ramadan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Duk wanda ya tsayuwar Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, an gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. To wannan lokaci ne da ke zuwa sau ɗaya a shekara, sai kuma mai rabon ganin wata shekara shine zai gani, shine zai samu damar yin wasu ayyuka na alkhairi. Saboda haka rayuwa jari ce Allah maɗaukin sarki ya baiwa mutum musulmi. Saboda haka mutum ya zuba jarin nan domin samun riba, ya zuba jari kamar yadda ɗan kasuwa zai zuba, ya tsare, ya samu riba daga mataki na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa har ya zama babba, har ya zama kaza, har ya zama kaza. To haka nan rayuwa da Allah maɗaukin sarki ya ba musulmi, da lokaci da Allah maɗaukin sarki ya ba musulmi, to jari ne mutum ya zuba shi domin cin kasuwa ta lahira, domin samun riba a nan duniya da lahira. To kar ya zama mutum ya yi rauni a cikin Ramadan, ya zama lokutansa bai amfani da su yadda ya dace ba. Lokacin da ake tarawih, shi kuma hankalinsa na can wani wuri, ko wani kallo, ko wata hira, ko kuma yana ganin cewa bari ya huta, shikenan maganar ta riga ta wuce. Tun kana ƙirga ɗaya, biyu, har ka ƙirga 29, har ka ƙirga 30, shikenan maganar ta wuce, sai kuma wanda ke da rabon ganin shekara mai zuwa. To lokaci kullum yana yaƙi ne, yana fama da mutum, yana fama da shi. Kai ƙoƙari ka ga cewa ka kashe ko ka cinye lokacinka cikin ayyuka na alkhairi. Sannan banda tsayuwan dare, akwai ayyuka da ake buƙata mutum musulmi ya rinka yi na sadaka, musamman ciyarwa, musamman kuma yadda yanayi yake, zaka iska cewa da yawa daga cikin magidanta akwai matsaloli.
Ko a nan ma Abuja, balle in ɗan ka bar Abuja ka je wasu jihohin, za ka ga abubuwan akwai wahala. To gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya hore wa mutum, kare ma kansa ruwa, domin wanda ya bayar, ya bayar domin kansa, shi ke da riba. Wanda ya rowa, ba kowa ya mai rowa ba, kansa ya ma rowa. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Allah ya ce ga ku waɗannan, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku, ana kwadaitar da ku cewa ku ciyar saboda Allah, ku bayar da dukiyoyinku saboda Allah. Allah ya ce to fa minkum man yabkhal, daga cikin ku akwai wanda suke yin rowa, suke bayarwa bayan suna da halin bayarwa din. Allah ya ce to fa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi, duk wanda ya rowa ba kowa ya maruwa ba, kansa ya maruwa. Wallahu al-ghani, shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala wadatacce ne, ku ne fuqara, ku ne mabukata. Ashe kenan wanda ya bayar ya yi makansa shimfiɗa ne, ya yi makansa ajiya wanda zai samu fa'idanta tun daga nan duniya, saboda ladan sadaka tana kawo mutum alkhairai masu yawa tun a duniya, sannan ya samu alkhairinta a lahira. Daga ciki zai samu inuwa ranar da mutane suke cikin wahala, cikin tsanani, cikin rana, rana mai tsanani ta azaba. Manzo sallallahu alaihi wasallam ce kowa zai zama a ƙarƙashin inuwar sadakansa har lokacin da Allah madaukin sarki zai hukunci tsakanin mutane. To kowane lokaci mutum ya sadaka tana da lada ta ban mamaki, musamman kuma a cikin watan Ramadan, musamman kuma mutanen da ba su da halin abin da za su yi buɗe baki da shi, balle kuma sahur. Banda haka kuma ga iyalai, yara suna da yawa, ba a sanya za a yi ba. Kasancewa makocinka yana da irin wannan, yana cikin irin wannan halin, ko kuma ɗan uwanka ma na jini, ko a ƙauyenku, ka je kai bakin gwargwadon abin da kake iyawa, ka yi saboda Allah ba domin wani ya yabe ka ba, ka yi tawassuli da wannan abin cewa Allah maɗaukin sarki kana roƙonsa ya karɓa maka, ya ma gafara, ya biya maka buƙatunka, Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa maka da izinin Allah. Saboda haka nan kasuwa ce mai riba, musamman ga waɗanda Allah ya hore mawa gwargwado. Kar mutum ya makansa rowa ya ce a'a shi bai da shi. Kowa yana da gwargwadon abin da zai ɗan iya yi. A yayin da wani zai iya ba da 100,000, kai ₦100 kake iya bayarwa. In baka ba da ₦100 nan ba, kai kanka rowa. Lokacin da wani zai iya ba da ₦100, kai ₦50 kake iya bayarwa. In baka bayar ba, kai ma ka ha'inci kanka, ka cuci kanka. Wani idan zai iya ba da buhu 100 na shinkafa ko menene ya rarraba mutane, kai kila ɗaya ne kake iya bayarwa, to ka ba da guda ɗayan. Wani ma kila wasu 'yan mudun abinci ne, a shinkafa ko masara ko wani abu, shi ne ke da ikon bayarwa, to ya bayar, domin kowa ya yi gwargwadon ikonsa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Allah madaukin sarki ya ce ma'abucin yalwa wanda yake da hali mai yawa to ya bayar gwargwadon yalwarsa, wanda kuma aka takura ma arzikinsa to shi ma ya bayar gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai tilasta ma rai sai abin da ya kore mata ko kuma ya bata. Kuma akwai faranta rai ga talaka, ya san cewa duk abin da ya ba da ko yaya yake, wannan ɗan abin ɗan kaɗan ɗin nan zai yi daidai da abin da wanda ya bayar mai yawa ko kuma ya fi shi, matuƙar akwai ikhlasi cikin harkar. Akwai hadisi da ya tabbata wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dirhami ɗaya ko kuma ka ce naira ɗaya ta rinjayi dirhami 100,000. Misali, naira guda ɗaya ta rinjayi naira 100,000. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce menene yake nufi da wannan? Ya ce eh, wannan mai kuɗi ne, ka ce miloniya, ya ɗauki naira 100,000 ya bayar sadaka. Wancan kuma ana ta fafatawa da rayuwa ne, naira 100 kawai ko kuma 200 yake da ita, ya ba da naira 100. To wancan naira 100 nasa ya fi 100,000 na wancan mai kuɗin da yawa. Kaga akwai abun farin ciki gare ka Matsayin mutum talaka ya san cewa ba wai za a yi ne babu shi ba, matukan ya yi bakin abin da yake iyawa, to shi ma zai samu daidai da wanda ya bayar da yawa ko fiye da shi, gwargwadon in akwai ikhlasi cikin wato abin da mutum ya yi, ma'ana kyakkyawar niyya. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tsarkake mana niyyar mu, ya ba mu ikon yin aiki domin sa, kuma Allah ya albarkace mu da karɓar waɗannan ayyuka. Ramadan da ke gaban mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna da rabon kaiwa kuma da rabon yin ayyuka na alkhairi karɓaɓɓu a ciki. Muna da rabon kuma kasancewa daga cikin waɗanda Allah maɗaukin sarki yake magafara, yake yafe musu, yake kankare zunubansu, yake sanya su aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana dukkan fitintunu da matsaloli da muke fuskanta a wannan ƙasa, musamman arewacin ƙasa, wanda kama mutane da neman fansa, kashe mutane da ƙona garuruwa ba gaira ba dalili ya yawaita. Muna tawassuli da ayyukan mu kyawawa. Ya Ubangiji Allah, ka tausaya mana. Ya Allah ta'ala, ka magance mana wannan fitintunu. Muna roƙon gafara akan ayyukan da muka yi na wuce wuri da zunubai. Ya Allah ta'ala, ka tausaya mana, kai mana gafara, ka kawo mana aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya Allah ta'ala, ka yi mana gafara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.